Taskar Gizago ke gabatar maku da shirin Dausayin Ƙauna mai taken batun kwalliyar jiki tsakanin Hadiza Gabon da Michael Jackson. Kuna tare da Bashir Yahuza Malumfashi. Hadiza Aliyu Gabon fitacciyar 'yar fim ɗin Hausa ce wacce a lokacin nan take fuskantar cece kuce daga ɗimbin masu kallon fina-finanta. Ba don komai ba sai yadda surar jikinta ta sauya daga mace 'yar lukuta zuwa 'yar shafal-shafal. Akan haka ne wasu suke ƙoƙarin kwatanta salon rayuwarta dangane da abin da ya shafi kwalliya da fitaccen mawaƙin Amurka marigayi Michael Jackson, wanda shi ma kafin rasuwarsa ya yi ta fuskantar cece kuce bisa yadda ya riƙa kwalliya da canja siffofin jikinsa. Hadiza Gabon ta ɗauki wani salo ne na zamani da ya haɗa shahara, gyaran jiki da canja kamanni. Tun farko an santa da ɗan cikakken jiki wanda Turawa ke kira da chubby, amma a tsawon lokaci ta canza zuwa siririya, abin da Turawa ke kira da slim. Abinda ya ja hankalin masu kallo kuwa, wannan sauyi na iya kasancewa sakamakon salon rayuwa, wato dieting, motsa jiki ko kuma hanyoyin gyaran jiki na zamani. Ko da yake a ƙasashen da suka ci gaba a fannin fim da waƙa kamar Amurka da Indiya, wannan salo ba baƙo ba ne. Wani ɓangare ne na kwalliya da inganta yanayin siffa, wato image branding, domin su riƙa jan hankalin masu kallo da kuma mabiyansu. Amma a nan Najeriya, musamman a masana'antar Kannywood, irin wannan canji na siffa baƙon abu ne. Idan aka kwatanta rayuwar Michael Jackson da Hadiza Gabon kuwa, za a iya cewa tsarin nasu ya yi kama ta fuskar kula da kamanni da son sabunta jiki. Sai dai kuma shi Jackson ya shahara wajen sauya kamanninsa ta hanyar plastic surgery, musamman a hancinsa da kuma launin fata. Duk da cewa shi ma yana da dalilai na ƙashin kansa da suka sanya shi yin haka, ciki har da matsalolin lafiyar fata, sai dai kuma yawan raure fatar jikinsa, wato surgeries da aka riƙa yi masa, sun sa mutane da dama suna ganin yayi nisa wajen canza halittar jikinsa. Ko da yake ana ganin cewa akwai wata rashin lafiya da ake kira vitiligo, ita ce yake fama da ita a lokacin. A nata ɓangaren, ta fuskar kwalliya, kwalisa da gyaran jiki, Gabon tana wakiltar sabon salo a masana'antar Kannywood, inda mata ke amfani da kayan kwalliya na zamani da shan magunguna da motsa jiki domin su inganta siffar jikinsu. Wannan ya bambanta da Michael Jackson, wanda ya fi karkata ga gyaran jikin da ya haɗa da aikin likita kai tsaye, wato surgery. Duk da haka, a lokuta da dama mutane kan haɗa duk wani canjin kamanni da plastic surgery, ko da kuwa ba lallai hakan ya zama gaskiya ba. Abin tambaya shine, shin ko irin waɗannan matakai na gyaran jiki suna da illa ga lafiyar ɗan adam? Likitoci sun tabbatar da cewa akwai yiwuwar samun lahani ga lafiya. Sun ce mutum na iya kamuwa da rashin lafiya wajen raunin ƙwayoyin garkuwar jiki, kumburin jiki da kuma tabo a wuraren da aka yi wa aiki, wato surgery. Ha kuma sun ce akwai yiwuwar a samu rashin daidaiton tsarin halitta tsakanin sassan jikin mutum na gaskiya da kuma waɗanda aka ƙara. Mutum kuma yana iya samun matsalolin numfashi idan aikin ya shafi hanci. Ha kuma suka ce akwai haɗarin haifar da damuwa, inda mutum zai ci gaba da ganin bai gamsu da kamanninsa ba duk da yawan gyare-gyare da ya yi.
Binciken likitoci, ba kowane rage ƙiba ko gyaran jiki yake buƙatar tiyata ba. Wasu hanyoyin suna iya kasancewa na halitta, kamar rage cin abinci mai maiƙo, motsa jiki ko amfani da magungunan rage ƙiba da likita ya ba da shawara. Amma idan aka shiga batun rage ƙiba ta hanyar tiyata, wato surgical slimming da ake kira da liposuction, to akwai haɗari kamar zubar jini, karya sinadaran garkuwar jiki ko rikicewar yanayin halittar jiki. An taɓa samun rahoton da ya tabbatar da cewa lallai Michael Jackson ya fuskanci wasu matsalolin lafiya da ake dangantawa da tiyatar gyaran jiki da kuma magungunan da yake sha. Duk da cewa ba a tabbatar da dukkanin matsalolin nasa cewa daga tiyatar kaɗai suka samu ba, amma ana ganin yawan gyaran jiki da ya yi ya shafi lafiyarsa gaba ɗaya, ciki har da tsarin numfashi da lafiyar fata. A yayin karkare wannan nazari, kwatancen Hadiza Gabon da Michael Jackson ta fuskar kwalliya da kwalisa yana nuna yadda shahara ke sa mutane su mai da hankali sosai kan siffar jikinsu. Amma akwai babban bambanci tsakanin ita Hadiza da Michael. A yayin da ita take wakiltar sauyi na salon rayuwa da kulawa da jiki, shi kuwa Michael zai iya zama misalin wanda ya tsananta amfani da salon jirkita tsarin halitta ta amfani da aikin likitoci. Darasi a nan shine duk wani gyaran jiki ya kamata ya kasance cikin kulawar ƙwararrun likitoci tare da la'akari da haɗarin da zai iya biyo baya. A musulunci kuwa, yana da kyau duk mai sha'awar saka kansa cikin wannan hidima ta canja kamanni ya gwamutsi malumai domin samun ingantattar fatawa da nufin gujewa shiga halaka. Anan za mu tsaya, sai kuma Allah ya ƙara sada mu a karo na gaba a wannan shiri namu na Dausayin Ƙauna a Taskar Gizago.